Daman wani malamin Kirista, fasto, ya yi bayani, sunan Right, a wata ƙasa yake, ya ce ni kullum buri na mu Kirista mu yi ƙoƙari mu ɗauke musulmi daga Muhammadu mu mai da su Almasihu. Ya ce inni uhawilu an anqula almuslima min Muhammadin ila almasiha. Ya ce duk da haka wai musulmi yana tsammanin ina da wata manufa ne a kansa. Ya ce ni fa ba na son musulmi, ana la uhibbul muslima li dhati, duk inda naga musulmi ba na son sa, haka ya faɗa wallahi. Kuma ya ce ba na son musulmi li'annahu akhun li insaniya fil insaniyati, dan uwana ne mutum. Ka san akwai soyayya da aka ce ayi ka so mutum saboda mutum ne shi, kai ma mutum. Yace to ko dan shi mutum ne, ni mutum ne, to ba na son sa. Wannan malamin Kirista ne yake faɗa. Yace wallahi da ba dan ina nufin in dawo da shi ya zama Kirista ba, buri na in mai da shi ya zama Kirista ba, wallahi lama kuntu ta'arratu li usa'ida, wallahi da ban kai in je in kai masa taimako ba. Shikenan, ashe abin da yake bayyana, suna bayar da taimakon da suke bayarwa ne don su juyar da addinin mutum, su fidda shi daga Islama su dawo da shi kan musulunci, ai su fidda shi daga Islama su mai da shi kan nasaraniya. Kenan taimakon da suke yi da manufa suke. To mu me yasa ba za mu tara taimakon mu bayar ba?